Malam Gana ɗan uwana ne. Malam Gana ɗan uwana ne, ya sani. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya masa albarka, ya saka da alkhairi. Media da suke gabana karkab ɗinsu, iyaye na 'yan agaji, ƙannena da yayuna 'yan agaji da suke cikin wannan hall ɗin, malamai da suka zo lungu-lungu, sako-sako don tabbatar da wannan walima na Abubakar Musaddiq, da dukkanin wanda muka kasance a cikin wannan hall ɗin, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alfarman da za mu yi wa kawunan mu baki ɗaya shine mu yi shiru. Wannan zai taimaka mana baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin shiru. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya riko da hannuna wajen faɗan daidai, ya raba ni da faɗan ba daidai ba, ya taimake ni cikin abin da zan faɗa ya zame mana alkhairi ba sharri ba, ya buɗa mana ƙwaƙwalwar fahimta da ganewa, ya zama silan gyara ayyukanmu na yau da kullum. Ina sake tawassuli da wannan zama, Allah Subhanahu wata'ala ya mana albarka, ya wa 'ya'yanmu albarka, ya wa mazajenmu albarka, ya wa al'umma baki ɗaya albarka. Masifu da muke fuskanta, musamman na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen sa. 'Ya'yanmu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, 'ya'yanmu masu sara suka, 'ya'yanmu masu sace-sace, Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka. Barazanar da muke samu na damina, Allah Subhanahu wata'ala ya bamu mai albarka. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Wanda muke da matsalolin auratayya, Allah Ubangiji ya gyara mana, ya zauna da mu lafiya. 'Ya'yanmu da ba su yi aure ba da mazajen, Allah ya ba wa matayen mazajen aure na gari, ya ba wa mazajen matayen aure na gari. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Sana'o'inmu, Allah ya buɗa mana gabas da kudu, yamma da arewa. Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal.